Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To masu sauraro, har yanzu dai muna cigaba da karanta muku littafin mai suna Sanadiyya, kashi na 5. Bismillahir rahmanir rahim. Laura ta ce, wallahi uwani kina da matsala, na rantse da Allah, wai ke har sau nawa zan faɗa miki tunda kuka ɗau Hadiza daga gidan nan har fa yanzu ban ji daga gare ta ba. Ke ni ko ganin ta ma ban yi ba wallahi. Uwani ta ce, ke ba ni san rainin wayan da kika saba yi ma mutane, ni ma ki yi min shi. Kina nufin har yanzu Hadizan bata yi miki aike ba? Cikin maraicewa murya ta ce, wallahi uwani da gaske nake maki. Ni abin da ya fi damuna ma rashin ganin Hadizar da ban yi ba. Duk fa zuwan da zan yi gidan, wannan ɗan iskan mai gadin wallahi hana ni yake shiga ƙirƙiri. Ni da gidan ɗiyata ga nambar wayar ta har yau ba ta shiga. To fa ikon Allah, ashe ba mu kaɗai ba mai gadin ya hana shiga ba. Kin ga wallahi ni da Laure da su Lare muka yi ƙungiya muka je gidan, amma wallahi muka yi juyin duniyar nan mai gadin nan ya hana mu shiga ciki. Kallon ta Laure ta yi ta ce, au wai da ku har ƙungiya kuka yi ku je ku ci banza kenan ko? Tab, to Allah ya kyauta. Dariya uwani ta ce, to yo wa ya ƙi banza, ke kanki banzar kika je ci ba. Wallahi ni da ma na sani in dai Hadiza ta riga ta shiga cikin gidan Daula, to wallahi da wuya ta dinga tunawa da dangi. To ashe ba ma dangi kaɗai ba, har uwar da ta haife ta ma ta manta da ita. Kusan shekara ɗaya kenan fa. Ke dallaye a hankali, ko so kike wacce munafukar ta ji? Uwan ta ce, au kuma fa haka ne, kin san ko tana tsakar gida na baro ta. Kana ta miƙe ta riƙe baki ta ce, oh ni uwa ni, wai kuwa ya maganar Fanan? Laura ta ce, na rantse da Allah ne har na manta da an taɓa yin wata wai Fanan a gidan nan. To in ma bacin abinki ni ina zan san yarinyar da ke hauka, wataƙila ma yanzu ta mutu. Tagumi uwani ta ce, ikon Allah, ni kuwa wallahi yarinyar nan tana burge ni, gata da hankali, ban so kuka haukatar da ita ba wallahi. To to to, na ji min shiru haka nan malama, rufe min wannan maganar haka. Shiru uwayen ta yi bata sake cewa komai ba, haka suka ci gaba da firar su har yamma ta yi. Kana uwayen ta bar gidan tare da jaddada mata gobe ta shirya za su je gidan Hadiza, ko da bala'i sai sun shiga cikin gidan. Garin Gombe. Saboda gasawar da iya mai ƙosai ke yi ma kafar nata ya sa sati guda kafar har ta fara warkewa. Dama gashi bata da ƙan jiki saboda ciwon da ta sha duk sai ta rame. Dama ga ta ba wani jikin kirki ne da ita ba. Ta warware sosai har ta fara harkokinta cikin ɗan wannan lokacin sun saba da iya sosai saboda tana iya bakin ƙoƙarinta wajen bata abinci. Lado kuwa yanzu baya da wani burin da ya wuce ya ga ya kama mahaukaciyar nan, a cewar shi ya kwashi rabon shi saboda ya ga kusan wata guda kenan ta bar satar mishi burodi. Yanzu haka zaune yake yana saƙe-saƙen yadda zai kai ta ɗakin shi a daren yau ba tare da kowa ya gan shi ba. Murmushi ya saki da ya tuna yadda zai yi da ita. Ana gama sallar isha'i ya kulle shagon shi, ya ɗauki burodi da plate ɗin da ya soya ƙwai ya nufi kangon da yake kyautata zaton tana can. Ko da ya je bai same ta a ciki ba sai tarin tsummo karanta. Cikin jin haushi ya baro wajen. Cin karo suka yi da ita ta sheƙo a guje. Baki ya washe ya ce alhamdulillah. Ita kuwa saman tsummo karan da ta je ta haye ta kwanta tana surutai. Dawowa yayi sai da ya kalli ko ina bai ga kowa ba, kana ya ƙarasa inda take. Burodin ya fiddo ya nuna mata tare da plate ɗin yana faɗin zaki ci. Da sauri ta miƙe zaune ita ma ta ce zaki ci. Ƙara nuna mata yayi ya ce zo ki amsa. Aiko kamar ta fahimta ta tashi ta aiko kamar ta fahimce shi ta tashi ya dinga ja da baya tana bin shi, sai kawai ya watsa a guda. Ya watsa da gudu ita ma ta bi shi. Bai tsaya a ko ina ba sai a ƙofar ɗakin shi da ya kasance cikin ɗan lungu ne. Nan ya tsaya yana numfashi yana kallon ta tana kallon shi. Tana ƙara tunkaro shi. Mukulli ya sa ya buɗe kwaɗon da ke a ƙofar ɗakin ya shige ciki. Ai kuwa ita ma ta biyo shi har cikin ɗakin. Yana ganin ta shige ya maida ƙofar sa ya rufe gaggam, ya maida ƙofar sa ya riƙe ta gam. Bai tsaya. Zazzare mashi idanuwa ta fara yi tana son ta fisgo plate ɗin da ke hannun shi, kuma tsaye yayi yana kallon ta yana tunanin yadda zai yi mata. Igiyar da ya ajiye a gefen ƴar laloluwar katifar shi ya kalla, kana ya saki wani murmushi. Ya duƙa ya ajiye plate ɗin da ledar burodin. Kana ya nufo ta yana sakin murmushi. Hannu ya kai da niyyar riƙo ta, ai kuwa ta sa duka duka ƙarfinta ko na ce na aljanun jikinta. Ta ingiza shi yayi taga-taga zai faɗi. Allah ya taimake shi yayi saurin dafe bango. Ita kuwa tsalle ta yi ta isa ga plate ɗin ta buɗe dariya ta buɗe shi. Dariya ta saki tana faɗin wu na samu, ha ha ha, kun gani na samu, na samu, na samu, ha ha ha. Kana ta sanya bakinta kamar dai yanda awaki ke cin abinci. Ta kama cin wainar tana surutai, ta ci rabi ta zubar da rabi a ƙasa. Shi kuwa Lado zuru ya yi mata yana kallon ta don bai yi tunani tana da wannan ƙarfin ba. Ai kuwa a ran shi ya ƙudurta yanda zai yi kata-kata da ita, dan ta ba shi haushi ingizar da ta yi masa, kuma tabbas zai fanshe haushinsa a kanta. Tana gama cinye wainar ta ajiye plate ɗin, kana ta sa ƙafa ta tura mishi, tuni yayi taga-taga. Tuni ta yi raga-raga da biredin nasa.
Nan ta kama cin burodin kuma tana ciccira shi tana wurga mishi. Lado tana yi mishi dariya da surutai wanda shi bai fahimtar abin da take faɗi ba. Kallonta kawai yake cike da sha'awa domin a ƙagare yake ya ji ya fara aiki. Rigar shi ya soma cirewa don kaɗan ta ɓata mishi da ɗaukar da daudar da ke jikinta. Ita kuwa babu abin da take sai dariya ta jefa mishi burodi. Lado ya fara cire kaya daga shi sai gajeren wando ya ajiye, ya ɗauko igiyar da zai ɗaure ta don kada ta yi mishi hauka. Ita kuwa sai ta kacaccala burodin sosai ta yi watsi da shi, kana ta hau yin soshe-soshe kai Lado na ta hau yin sose-sosen kai. Lado na nufo ta da niyyar zai riƙe ta, ai kuwa ta karkata ta sako wani irin arnan tusa a jere suka fito ji kake ɓar ɓar tush. Wani irin wuntsulowa Lado yayi saboda lokaci ɗaya ɗakin ya ɗumame da wani irin shegen wari kamar gawar da ta ruɓe. Ai a tsiyace ya laluɓo hanyar fita da gudun bala'i. Dama ga duhu nan ya dinga kai ma bango hari. Sai dai ka ji kansa ya ba da gararam gam. Ai bai ankara ba sai gani yayi ya ƙundumbala a cikin ƙatuwar kwatar da ke a tsakiyar unguwar. Ko da ya ji shi tsundum a cikin ruwan kwata, a fili ya furta, "Alhamdulillahi Allah, na gode maka da ban mutu ɗakin can ba. Ya fi min na yi mintuna 30 a cikin kwatan nan." Yana maida numfashi ya kasa tashi sai da ya dawo hayyacin shi, kana ya ji kanshi yana masa ciwo. Duk da cikin duhu ne, amma hakan ya tabbatar masa da cewa jini ne ke zuba. Yunwa yunƙurawa ya ƙara yi da niyyar tashi, ƙafa tace bata san wannan zancen ba domin kuwa ya goce a ƙafarsa. Wajibi ne yayi wani irin rikitaccen ƙara. Komawa ya ƙara yi cikin kwatar tsundum. Wani mai mashin ne da ya zo giftawa ya haska shi da fitila, nan ya hango Lado na ihu a kwata. Faka mashin ɗin yayi gefe da sauri ya sauka ya ɗauko wayarsa ya kunna fitila yana faɗin, "Subhanallahi, wa nake gani kamar Lado a wannan kwatar?" Ƙoƙarin fito da shi ya fara yi, kana ya ajiye shi gefe ya ƙara haskawa da kyau ya ga tabbas Lado mai shayi ne. Nan wasu mutane da su ma sun zo wucewa suka tsaya don ganin me ke faruwa. To a nan dai aka ɗauki Lado ciki caɓa-caɓa da kwata za su kai shi ɗakin shi, aiko ya dinga tsunduma ihu yana faɗin, "Dan girman Allah kada ku shigar da ni ɗakin nan. Ku maida ni cikin kwatar, dan Allah na roƙe ku kada ku maida ni ɗakin nan, wallahi mutuwa zan yi dan Allah." Jin irin magiyar da yake musu ne yasa suka shimfiɗar da shi kan wani dakali. Nan fa jama'a aka zagaye Lado ana tambayar shi yaya aka yi ya faɗa kwata. Bai iya ba su amsa ba sai dai kawai ya ce, "Dan Allah ku duba min ƙafafuwana idan suna nan a tattare da ni." Ita kuwa tana ganin fitar shi ta dinga ɓaɓɓaka dariya har da kwanciya a ƙasa. Kana ta tashi da gudu ta bar ɗakin tana dariya. A guje motar ta shararo, ganin mahaukaciya ta yo kansu gadan-gadan yasa direban motar danna hon da ƙarfi amma sam bata ji shi ba. Dariya kawai take yi abinta cikin nishaɗi. Ƙut ya ja wani wawan birki amma cikin rashin sa'a ta faɗo kan motar. Salati na cikin motar suka kama yi banda mutum ɗaya da ko a jikin shi. Hankalin shi ma gaba ɗaya ya tsundumar da shi a cikin wayar shi yana sarrafa ta cike da ƙwarewa. Da sauri direban ya fito, sai wata hamshakiyar hajiya wanda ta jiƙu da naira ta fito. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," hajiyar ke faɗa. Ƙarasawa gaban mahaukaciyar suka yi ganin ta mimmiƙe kamar gawa akan motar tasu. Direba ya ce, "Hajiya, kamar fa bata motsi kuma da alama mahaukaciya ce." Hajiya ta ce, "Subhanallahi." Juyawa ta yi ta kalli motar ganin bai fito daga cikin motar ba. Ta ɗaga murya yanda zai ce ta ce, "Hisham, wai ba za ka fito ba? Kana ganin mun kaɗe baiwar Allah amma sai ka yi zaunen ka." Jinyar da take shure-shure ya sa Hajiya juyawa da sauri ta nufi kanta. Amma ta nufi kanta. Kama da ta yi ta ɗago ta, ganin yadda jini ke zuba daga goshinta ne yasa ta cewa, "Iliya, taimaka ka samu ita a mota." Da sauri na cikin motar ya ɗago kai jin furucin mahaifiyar tashi. Ganin Iliya na ƙoƙarin sanyo ta a cikin motar ne yasa shi fita da sauri. Sai a lokacin ya ga ashe mahaukaciya Iliya ya buge da mota. Fita ya jingina a jikin motar, murya ƙasa-ƙasa kamar wanda aka yi ma dole ya ce, "Mom, wai a wace motar za a sa wannan mahaukaciya?" Hararar shi ta yi ta ce, "Ban sani ba. Kai Iliya, yi sauri ka sa yi sauri mana, kaga tana zubar da jini, mu kai ta hospital." Iliya ya sa ta gidan baya, sai Hajiya ta shiga da sauri, shi ma Iliya ya shiga mazaunin direba. Kallon shi Hajiya ta yi ta ce, "Me kake jira ne ba za ka shigo ba?" "Hajiya, ku je na taho," ya ce a hankali. "Ban gane mu je ka taho ba, kai dalla shigo mu tafi. Ko so kake yi mu yi kisan kai ne?" Ta faɗa cikin ɓacin rai. Yanda ya ga ranta ya ɓaci ya sa shi buɗe gidan gaba kusa da direba ya zauna, kana ya fito da hankacif ɗin shi mai ƙamshi kamar kamfanin turare aka ɓulɓula a ciki. Ya naɗe hancinsa da shi. A guje direban ya tada motar ya lula zuwa asibitin cikin garin Gombe. Kasancewar Hajiya Fatima sananniya ce shi yasa ko da suka isa hospital ɗin ba a nemi wani police ba. Haka aka ɗau mahaukaciyar akan gadon da ake ɗaukar marasa lafiya aka tura ta zuwa emergency room. Cikin sauri doctors suka taru a kanta. Ganin yadda take zubar da jini daga kanta, cikin sauƙi suka yi aikin su kasancewar ta yi doguwar suma suka Kasancewar ta yi doguwar suma ba tare da yi musu hauka ba har suka samu nasarar tseratar da jinin da ke zuba a jikinta. Tsadaddan agogon hannun shi ya kalla, kana ya saki wani dogon tsaki kamar zai cire harshen shi. Hajiya Fatima ta kai duba a gare shi tace, "Kai da wa kuma?" Bai ce mata komai ba, ita Hajiyar ma bata yi tunanin zai ce wani abu ba. Suna nan zaune a reception, doctor ya fito yana goge zufa. Ƙarasowa gaban ta yayi ya ce, "Hajiya, please ku shigo office." Kana yayi gaba. Hajiya ce kawai ta miƙe, banda Hisham da ya ƙara murtuke fuska dan ma kada a ce ya bi ta. Ai kuwa kamar ya san abin da ke ranta kenan, sai ji yayi ta ce, "Kamar baka ji me doctor ya ce ba ko? Taso mu je, dare na yi." Dan siririn tsaki ya saki, shi fa gaskiya an takura mishi. Ofis ɗin suka shiga, nan doctor ya ba su wajen zama cike da girmamawa. Bayan sun zauna ya gyaran murya ya ce, "Amma Hajiya, gaskiya yarinyar ta bugu akai sosai, amma cikin hukuncin Allah mun samu nasarar ceto rayuwarta daga dogon sumar da ta yi, amma kuma gaskiya ta rasa jini da yawa, don haka tana da buƙatar jini da gaggawa. Sai dai matsalar gaskiya ba mu da jinin da zai daidai da nata wallahi," ya faɗa tare da kallon Hajiya. Ajiyar zuciya Hajiya Fatima ta ce, "To alhamdulillah, amma yanzu dakta ya za a yi akan maganar jinin? Ina za a samu wanda zai daidai da nata?" "To wallahi Hajiya, yanzu dai inda za a samu jinin ne da nisa, kuma kin ga emergency take buƙatar jini." "To dakta, idan ba damuwa ni a ɗibi jini na mana sai a ƙara mata," cewar Hajiya Fatima. Dan murmushi ya ce, "Ai Hajiya, matsalar ba a ɗaukar jinin mace." Sai a lokacin ta kai duban ta ga Hisham wanda yayi kamar ma baya ofis ɗin. Hankalin shi gaba ɗaya yana kan wayar tasa. Ta ce, "Okay, to ina ganin jinin Hisham zai yi mata tunda shi yana iya ba wa kowa jinin shi. Hisham, please kai ka bata jinin mana, tunda ba mu san wani nata bare mu je a faɗa musu." A hankali ya ce, "Okay Hajiya." Hajiya ce kawai ta ji shi, ita ma ba sosai ba, dan kawai ta ga leɓɓan shi sun motsa ne yasa ta gane me yake nufi. Murmushi ta ce, "Thanks doctor, zaka iya ɗibar nashi." "Okay, please mu je lab a ɗiba." Wani kallo ya yi mishi wanda yasa dakta ya firgita, kana ya maida kanshi ga wayar shi ya ci gaba da abin da yake. Dakta sosai ya tsorata da kallon da ya yi mishi. Juyawa ya kalli Hajiya Fatima, murmushi ta sakar mishi tace, "Idan babu damuwa a ɗiba a nan mana." Cikin sauri ya ce, "Okay," tare da ɗaukar wayar tashi ya kira nurse ya bata umarnin ta shigo da kayan aiki. Ba ɗau mintuna ba sai ga nurse ta shigo bakin ta ɗauke da sallama. Kayan aiki ta miƙa, dakta ya amsa tare da fitowa da wasu ya ajiye akan table ɗin da ke gaban shi. Kana ya kalli Hisham ya ce, "Yallaɓai, ka gyara za a ɗibi jinin." Ba tare da ya ɗago ba kawai ya naɗe hannun rigar shi, nan farin hannun shi ya bayyana mai ɗauke da gargasa a jiki. Ga hannun shi luwai-luwai, alamar fatar na samun kulawa ta musamman. Ya miƙa hannun kan table, kana ya ci gaba da danna wayar tasa. Ita dai nurse ɗin da ta shigo take ta kallon shi dan ba ƙaramin tafiya yayi da ita ba. A ranta tace, "Wannan da ka gan shi ka ga muskili." Shiru kan shi dakta bin do shi kanshi dakta bin dogon hannun shi yayi da kallo, domin kuwa ya burge shi sosai. Cikin mintuna 3 aka zuƙi ledar jini biyu daga jikin shi. Dakta na gamawa ya ce, "Yallaɓai, please ka je kan bed ɗin can ka ɗan huta," ya faɗa yana nuna wani ɗan madaidaicin gado da ke ofis ɗin. Ko kallon shi bai yi ba bare yayi abin da ya ce. Hajiya ce ta ce, "Please doctor, ka je ka yi abin da ya dace, rabu da shi." Ficewa dokta ɗin yayi, Hajiya ta maida kallon ta ga Hisham ɗin tace, "Sannu da ƙoƙari, ka yi aikin lada, sai dai fa ina faɗa maka wannan zafin kan naka ka rage shi, amma baka ji. Mommy, wai yaushe za mu bar hospital ɗin nan ne?" Ya faɗi maganar ba tare da ya bi ta kan maganar da take mishi ba. Ido ta limshe tace, "Sai dai abin da hali yayi. No mommy, ina da buƙatar hutawa gaskiya, ni bari kawai na wuce, sai kun taho." Ya faɗa tare da miƙewa tsaye. Bata dakatar da shi ba don ta san tabbas yana da buƙatar hutawar, gashi dama yanzu an zuƙe jinin shi. Haka kawai tace, "Okay, ka gaida min da Yafindo kafin na ƙaraso." Bai tanka ta ba ya bar ofis ɗin. Jikin mota ya iske Iliya tsaye, a hankali ya ce, "Ka wanko motar ne?" "Eh ranka ya daɗe, ai kana bani umarni na juya domin na cika umarninka. Amma fa na sha yawo kafin na gano car wash ɗin nasu." Dakatar da shi yayi domin yanzu zai fara yi mishi zuba kamar wanda aka sa ma batiri, shi kuma baya buƙatar hayaniya. Gidan baya ya buɗe mishi ya shiga, kana ya rufe shi ma ya shiga. Nan ya tada motar suka fita daga cikin hospital ɗin. Sun ɗan yi tafiya mai nisa kafin suka iso wani katafaren gida mai kyan gaske. Horn direba ya yi ma mai gadi ya buɗe gate ɗin, kana ya shiga da motar ciki. Yana gama fakin ya fito da sauri ya buɗe mishi motar, shi ma ya fito. A hankali ya fara takawa dan jiri-jiri ya fara ɗibar shi. Har ya isa cikin falon gidan. Falon ya haɗu iya haɗuwarsa, ba hayaniya, ga komai cike da tsafta ƙwal kamar ba na tsohuwa ba. Babu kowa a falon, don haka bai bi ta kan ƴan gidan ba ya wuce ɗakin da ya san mallakin shi ne in dai ya zo gari. Yana shiga ɗakin yana nan ƙwal-ƙwal kamar da mutum a cikinsa. Nan ko babu kowa, amma kullum sai an gyara shi tas saboda kowa ya san Hisham bai son ƙazanta. Shi yasa ake gyara shi saboda zuwan bazatan da yake. Bedroom ɗin shi ya shiga, komai tsaf-tsaf sai ƙamshi yake tashi. Kayan shi ya soma cirewa don yana da buƙatar wanka, don ji yake kamar dattin da ke jikin mahaukaciyar nan ya dawo jikin shi.
Gashi sun haɗa mota ɗaya, don haka dole gobe ya je hospital a duba lafiyar shi, saboda ya san numfashin da yake fiddowa mai cike da datti shi ma ya shaƙe shi.